Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. A can waje ko a cikin mota, Kaftin Haidar ne ya kwantar da seat gami da ƙara ƙarfin AC ɗin motar, ko hakan zai rage masa raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Amma ina a ɓangare ɗaya kuma mamaki yake yi, wai yau shi ne a cikin gidan iyayen Tafisu, yarinyar da babu irin gorin usulin da bai mata ba. Rayuwa kenan, shi yasa komai za ka yi ka dinga sara kana duban bakin gatarinka, don tsarin Allah yawa ne da shi a rayuwar ɗan adam. Sake limshe idanuwansa ya yi, zuciyarsa na bugu tare da sauran rintsa idanuwansa lokacin da ya ga wucewar Sagir ya yi wani ɗaya ɓangare na cikin gidan wanda ya fi kama da lambu ne gurin. Dafa shi Abbas ya yi cikin marmashi ya ce, maza ba dai kishi ba, to menene na kishi akan abin da ya zama mallakin ka kai kai kaɗai ba wani ba? Tar Kaftin Haidar ya ware jajayen idanuwansa ga Kaftin Abbas yana masa wani kalar hargitsatsen kallo. Yadda kai Abbas ya ce, yes maza, ka yarda da ni, wallahi azim ta fi taka ce, dan yau sati ɗaya kenan da ɗaura muku aure. Nan Abbas ya kwashe komai da ya faru a gurin ya faɗa masa. Daga bisani ya ci gaba da cewa babu neman da ban maka ba, amma ban ganka ba a lokacin sai yau. Gaba ɗaya mutuwar kwanci Kaftin Haidar ya yi, kamun lokaci ɗaya ya yi wata zabura ya miƙe zaune game da cakuma wuyar rigar Kaftin Abbas yana faɗin, what? Da gaske kake Abbas, are you sure? Kada ka yi min wasa da hankali, don wallahi zuciyata na gab da fashewa yanzu haka. Kaftin Abbas ya ce, sake ni malam, kada ka shaƙe ni ka yi wa matata asara. Sakin Haidar ya yi, yana magana cikin wani gundarin farin ciki yake furta, don Allah mutumi na ka faɗa min gaskiyar zancen nan. Hararsa Abbas ya ce, wai ya kake tunanin zan maka ƙarya ne? Ka tambaya ka ji mana. Jiki na bari kaftin ya zaro wayarsa ya nemi lambar mominsa. Bugu biyu ta ɗaga, bai bari ta fara magana ba, babu kunya ya ce, please mommy, da gaske dan Allah ta fi ta zama matata? Momi ta ce, ikon Allah, ka ji min wani zance na daban, to kai ka taɓa ganin mace ta auri maza biyu ne? Da sauri ya katse wayar ya yi wa Abbas wani irin riko yana fiddo kwakwaran farin ciki a bakinsa da idanuwansa. Rungume juna suka yi gaba ɗaya. Kaftin ya rasa wace addu'a zai yi ga mahaliccinsa, kowace ta zo bakinsa yi yake yi yana kwalla. Dariya Abbas yake masa yana faɗin, lallai kam yau na ƙara tantance gaskiyar san da kake yi wa yarinyar nan, yadda kake kwalla duk irin taurin zuciyar nan taka. Sannan ya tsaida kwallarsa tare da furta, nu abokina, na murna ne wannan kwallar. Ni kaina ban san iya adadin san da yarinyar nan ta mamaye ni ba Abbas. Ina ji zan iya bata dukkan ƙarfina da lokacina. Sai dai kash Abbas, ni kaina na san nai wa zuciyarta da shan ƙiyayyata da babu yanda za a yi ta so ni, ni na san hakan Abbas. Please abokina ka bani shawara, me zan yi ta so ni kamar yadda Allah ya dasa min santa a cikin zuciyata ba tare da na ankara ba. Sosai Abbas ya dinga jin wani tausayinsa. Lallai so masifa ne, yanzu duk faɗin rai irin na Haidar da muskilancinsa ya ajiye sa a gefe akan ƙaramar yarinyar da yake rainawa, ya biya susuci haka, ita bata ma san yana yi ba. Lokacin da Abbas ɗin ke shirin magana kenan ya hango Tafis ta fito daga cikin gidansu da sauri-sauri, sai faman waiwaye-waiwaye take yi. Ai nan da nan suka ga tayi inda Sagir yayi, a haka har ta ɓace wa ganinsu. Kallon Kaftin Haidar Kaftin Abbas ya juya yana yi, Ile kuwa ya yi gamdagatar da abin da zuciyarsa ta raya masa, don sosai fuskar Haidar ya ga ta rikida da zallar kishi na tsantsar ɓacin rai, jikinsa har wani rawa yake yi. Bai tsaya sauraron maganar da Abbas ke masa ba, ya sa kafa ya daki murfin motar ya buɗe, cikin wani takunsa mai masifar ƙarfi ya doshi gurin, idanunsa suka ƙara sakin kalar ja, zuciyarsa ta dinga ɓari. Lokacin da ya hango Tafisa a duƙe a ƙasa a gaban Sagir, hannuwansu cikin na juna suna kuka sosai, ga alama magana suke yi. San babu wanda ya lura da tahowarsa gurin face yaya Lawan da ke hangen komai, shi ma ta samun benen ɗakinsa ne da ke jikin gadin ɗin. Ba ƙaramin razana ya yi ba lokacin da ya hango bindiga ƙarama a hannun kaftin ɗin ya darfafe su. Wani ihu yaya Lawan ya ƙwalla sai gashi a suma a ƙasa, kansa ya sake dukan wani ƙarfe a nan. Ihun da ya yi ya hargitsa su Sagir har ta kai su ga sakin hannun junansu babu shiri. Ganin Haidar ya dirfafi Sagir ya sa da gudu ta fi su ta sha gaban Sagir ɗin ta kare shi tana furta, kai mugun azzalumi, me za ka yi masa to? Sai dai ni ka kashe ni. Tun da dama baka ƙaunata, akan daina bari ka taɓa mani jini na masoyina kuma na har abada. Ko dai giyar taka da ka saba sha ka je ka shawo ne.
Wani harzuka magana ta sake sawa a zuciyar kaftin ɗin. A fusace cikin zafin zuciya ya saita bindigar tasa, take wata ƙara ta fito wanda a gigice Abbas da Sidadi suka firfito cikin farfajiyar gidan domin ganin me ke faruwa. Banda dokawa babu abin da zuciyar Abbas ke yi, sarai ya san abokin nasa zai iya yin koma menene muddin zuciyarsa ta umarce shi kuma allurar sojan nasa ta motsa. Katar drum ɗin ruwa Kaftin Haidar ya saita da bindigarsa ya sakar masa rasashi. Tuni ya fashe ya fara tsatsafo da ruwa wanda inda dam ɗin yake da inda kan Sagir yake bai fi tazara ɗaya da guntu ba. Haka ya sake gigita tafi su da saurin jawo Sagir jikinta suka kife a gurin tana kuka sosai saboda tsabar gigita da tashin hankalin da ta shiga. Dan ta zata ya riga da ya harbi Sagir ɗin ma ita, alhalin bata san ganin damarsa ne kawai ya janye saitan bindigar akan Sagir ba, ya sauke fushinsa akan robar ruwan cikin zafin zuciya ba. Daidai nan su Dadi Muhammad suka karaso gurin da yake tsaye, Kaftin Abbas ne ya riko hannun Kaftin Haidar ɗin cikin tashin hankali ya fara faɗin, "Haba Kaftin, me yayi zafi haka da zaka tashi hankalinka? Dan uwanta ne fa, ko ka ki ko ka so." Sam Kaftin Haidar bai bari Kaftin Abbas ya ga maganarsa ba, ya fusge hannunsa da wani mugun sauri ya iso gurin da Sagir yake. Yana zuwa ya fusge ta ya watsara gefe, game da sharara mata wani zazzafan marin da ya sake hargitsa ta ita da tunaninta. Sai ko ga ta guje ta fada jikin kaka Mamani ta kankame ta tana tsallen ihun kuka cikin wata sabuwar tsanarsa kuwa. Su Minat kuwa sun yi duru-duru da su. Cakuyar wuyan Sagir yayi babu bata lokaci ya dunkule hannunsa ya bashi wani naushin kutufu a fuska, sai ga jini ya barke wa Sagir. Ƙoƙarin kwatar kansa yake yi amma ya kasa. Kaftin Haidar faɗi yake yi, "Kai har ka isa ka taɓa jikin matata, banzawawa ƙazami da kai kawai." Numfashi Sagir ke fitarwa da ƙyar sakamakon wata shaƙa da kaftin ya yi masa a lokacin, wanda Dadi Muhammad, Dadi Albashir game da Kaftin Abbas da ƙyar suka samu suka kwaci Sagir a hannun kaftin ɗin. Biyo bayan da Dadi Muhammad ya ɗauke Kaftin Haidar da wani mari shi ma yana furta, "Baka da hankali ne kake ƙoƙarin kashe musu yaro?" Kuka kaka Mamani ta fashe da shi tana faɗin, "Bar shi tun da ya raina arzikin mutane, daman shi soja mahaukaci ne." Tsayawa cak Kaftin Haidar yayi, zuciyarsa na ci gaba da kumburin bakin ciki. San marin Daɗi ko ɗas bai ji shi ba, shi dai kawai idanuwansa kirke akan Sagir wanda suka sake rinewa, yana ji uwa ya fusgo Sagir ɗin ya cinye shi ɗanye saboda tsabar kishi. Dadi Muhammad ne ya yi ƙarfin halin tambayar Abbas menene yake faruwa. Tasa Abbas ya kwashe komai ya faɗa na kishin da ya sa har kaftin ɗin ya aikata haka, na ganin kusancin Tafisu da Sagir da kuma sanin tsohuwar alaƙarsa da juna da ya yi. Abbas ne ya ƙara shaida faɗin, "A yi masa afuwa kaka Mamani, kishin matarsa ne ya sa shi aikata hakan ba komai ba." Sharce ƙwallonta kaka Mamani ta yi tana mai ci gaba da kallon Haidar ɗin ta ce, "Hakika ba alfahari ba, iliminmu na Islama da muke da shi wanda muka gada kaka da kakanni tun daga farkon kakanmu Annabi Adamu alaihi salam. Kai ma ka taso muka ɗora ka akan tarbarsa kamar yadda muke a cikinsa, amma sai gashi kana yin abu kamar wanda bai san kansa ba. Shin kishi hauka ne? Wannan ba kishi ba ne, haukan ƙiyayya ne gare ta da kuma ɗan uwanta. Ka fito ka nuna halinka a gidan surukanka ko? Shi yasa tun farko ban so ka shiga aikin sojan nan ba don sanin halinka da na yi, amma mahaifanka suka baka dama." Tsagaitawa ta yi kaɗan sannan ta ci gaba da faɗin, "To wannan zafin zuciyar naka ka yi sani babu inda zai kai ka, ai ko a cikin sojojin ma ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba, da akwai masu taushin zuciya, ba kawai irin ku da zaka kama bawan Allah ka yi ta jibgarsa ba uwa Allah ya aiko ka ba, ko ka ƙi ko ka so, shi ɗin Sagir ɗan uwanta ne na jini, makusancinta a jini fiye da kai da zumunci ya haɗa iyayenku, don haka ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurara ka ji, baka isa ka raba su ba wallahi. Mara kirkin yaro kawai, bacin ma da rabo tsakaninku, ai kai ka san baka dace da natsatsiyar yarinya kamar tafi su ba wallahi, domin kwata-kwata halinku ya sha bamban, kai zafi ita kuma haƙuri. Don haka ba zan yarda ka kashe musu yarinya ba. Duba fa, tun anan ka fara dukanta, ina ga an kai maka ita gidanka, kila ma wata rana sai dai mu ji mummunan labari ka nakasa musu ya ko kuma wani abu. Don haka dole ne a san abin yi wallahi." Juyowa ta yi ta dubi Dadi Muhammad ta ce, "Wannan umarni na ne ka amsar wa yarinyar na takardar sakinta wajen yaron nan naku. Tunda yanzu komai ya wuce tsakanin iyayensu, sai a maida aurenta ga shakikin ɗan uwanta mai santa na gaskiya, ba shi da yake ganin an leƙa masa ita ta dole ba. Na gode wa Allah da bata tare a gidansa ba, bare ya ɗaura mata idda. Tunda ko har babu wata alaƙa da ta shiga tsakanin ta auratayya, to babu shakka idda bata hau kanta ba, domin dai faɗin Allah ta'ala ne cewa babu idda a kanta ko shekara nawa ne da ɗaura auren, in dai bata je gidansa ba wani abu ya shiga tsakaninsu na auratayya ba.
Ai nan da nan gaban Kaftin Haidar ya ba da wani irin sautu, ya ji zuciyarsa ta soma bugawa saboda tsabar tashin hankali da jin kalaman kaka Mamani. Ai kam da sauri ya dawo da jajayen idanuwansa a kanta, domin tunda ta fara magana wannan ta ƙarshen da ta yi ce ta soke shi, take barazanar shirin tafiyar masa da ilahirin numfashinsa babu shiri. A can ɗakin Yaya Lawan kuwa, tun lokacin da ya faɗa a sume, da ƙyar Hajiya Zuwaira ta samu ta watsa masa ruwa. Duk ta ruɗe, hawaye kawai take yi don bata san menene ya samu mijin nata ba ya saki wannan uwar ƙarar har gashi a ƙasa a sume. Wannan wani irin ibtila'i nake ta bibiyar su? Da ƙyar Yaya Lawan ya farfado, aya zabure ya samu ya dafa bango ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ina Sagir? Sagir ɗana, kana ina?" Bai tsaya jin tambayar da take masa ba na menene ya samu Sagir ɗin. Ya fice da sauri, tun ta rufa masa baya tana mai tura kekenta hankali a tashe ita ma. Tana ganin dukkan abin da ya faru da Sagir to laifinsu ne yake bibiyarsa. Shi yasa har yanzu hawayen nadamar abin da suka shuka a cikin rayuwarsu na zallar cin amana bai bar fito mata daga idanuwa ba. Duk da ko idan ta kalli makomarta, wai ita ce yau zaune akan kujerar guragu. Allah sarki, rayuwa kenan. Yayi Lawan na isa ya ci karo da fuskar Sagir, hanci sai zubar da jini yake yi, wanda daidai zuwa lokacin har Dr. Dadi Muhammad ya yi saurin ɗauko akwatin gaggawa na likitoci a buɗin motarsa, ya dawo gurin Sagir ɗin ya fara yi masa dressing. A haka har ya gama, sai dai har gefen kuncinsa ya ɗan kumbura. Kuka kawai Yaya Lawan ya saki gami da rungume ɗan uwansa yana ƙwallar tausayin ɗansu, bai dai ce komai ba. A fusace kaka Mamani ta ce, "Kun ga irin ta ko? Sam yaron nan bai da burin da ya wuce ya ga ya sa mutane a cikin damuwa, kuma hukuncin da nazartar akan auren nan na sake faɗa, dole ne su rabu, ya sake ta. Tun kafin ya ɓata zumuncin mu na tun asali, kamun ma ya san zai zo duniyar nan." Toshe kunnuwansa Kaftin Haidar ya yi don ya tsani jin wannan bakar kalma daga bakin kaka Mamani tana fitowa tana sake shigewa kunnuwansa akan wai ya saki matarsa. Jikinsa na tsuma ya bar gurin da sauri. Kaftin Abbas shi ma ya rufa masa baya. Kowa a gurin shiru yayi, hatta su Baba Asiya da mijinta. Ana ta jimami. Wanda tun da aka fara batun sai a lokacin ne Baba Sani ya soma da cewa, "Abin bai kai ga haka ba Mamani, Allah zai kawo sauƙi a cikin al'amarin saɓanin yadda ake zata da yardar Allah." Dan tsagaitawa yayi yana bin kowa na gun da ke tsaye da kallo, kamun kuma ya ci gaba da cewa, "Ya kamata mu koma ciki mu zauna saboda ina son nema na maganta akan wannan al'amari." Haka ko suka nufi cikin falon gidan gaba ɗayansu, har da su Kaftin Haidar ɗin wanda suke tsaye a gurin motar su shi da Kaftin Abbas, wanda kuma ga alamun maganar abin da ya faru suke son tattaunawa, kuma fuskar Haidar ɗin a tsuma take, ga alamar ran saɓace ki har lokacin. Ya fito su da Baba Sanin yayi ne ya sa su barin wurin don ga alama magana zai yi. Falon ya yi shiru yayin da kowa yake zaune a mahallinsa. Sil dai ta fi su na jikin kaka Mamani, banda jiyar zuciya babu abin da take yi, sai kuma yawan jefawa Kaftin Haidar ɗin harara da take yi, tana jin uwa ta je ta yi ta dukansa ko ta samu sauƙi a ranta. Yayin da shi san bai ma san tana yi ba, yana zaune ne kusa da Kaftin Abbas, idanuwansa na kallon kafet ɗin gurin, jikinsa gaba ɗaya yayi sanyi dan ya san halin kaka Mamani. Muddin ta furta abu to mawuyaci ne kaga ta daga kafa a kansa. Sosai ransa ke suya, yana masa wani irin zafi, tsabar fargabar abin da magabatan za su ci gaba da tattaunawa ne kan al'amarin. Hakan ya sa lokaci ɗaya ya ji rashin lafiyarsa na son dawo masa, wacce ma ta fita baya. Rinsa idanuwansa yayi gaba ɗaya saboda wani zafi da ya ji a cikin su, uwa an watsa masa yaji. Hakan ya sa kansa fara bugawa da wani azababban ciwo bai ankara ba. Ji yake yi kamar ƙarshen farin cikinsa ne ya zo, muddin kuwa aka nemi raba shi da mafarkinsa. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙudurtawa a ransa, muddin suka raba shi da matarsa, lallai kam zaman Najeriya ba nasa ba ne. Ba zai taɓa jurar ganin tafi su tana auren waninsa ba. Dole ne ya rabu da su, ya yi nisa da rayuwarsu gaba ɗaya tun kamun zuciyarsa ta buga a lokacin da bai ankara ba. Maganar Baba Sani ce da ya fara ta maido shi cikin tunaninsa da taimakon Abbas da ya ɗan taɓo shi. Baba Sani ya ce, "Ni a gani na duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, to rashin haƙuri ba zai ba da shi ba. Tunda dai Allah ya kaddara ita ɗin matarsa ce Mamani, a yi haƙuri a barwa Allah ikonsa don shi ya san daidai." Baba Tsalha mijin Baba Asiya ya amsa da cewa, "Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne, fatanmu dai Allah ya ƙara haɗa kansu ga baki ɗaya ya kuma ba su zaman lafiyar da ake fata. Amin ya Allah," cewar su Baba Asiya. Yayin da kaka Mamani ta shiga wani tunani ita ma ba tare ta sake furta komai ba. Gyaɗa kai dattijo Baba Sani yayi, ya juya dubansa ga Haidar ya ce, "Kai kuma Aliyu Haidar, ya kamata ka dinga sassauta fushinka akan kowane yanayi ka kasance, ka fahimci cewa yanzu girma ya hau kanka tunda ka ajiye iyali, kaga ba zai yiwu ka dinga saurin hassala haka ba har ta kai ga taɓa lafiyar iyalinka da sunan duka.
Musamman idan kai duba da ita Salma har yanzu ita yarinya ce, kuma kai duba yanzu kana matsayinta ne na yayanta kuma mijinta, kuma aure ne ya haɗa. Idan ka ga ta yi abu ba daidai ba, ya dace ka zaunar da ita ka fahimtar da ita akan abin. Tabbas idan ka kiyaye waɗannan abubuwa da dangoginsu, na san babu abin da zai hana mamani jin daɗin hakan, kai ma kuma ka sani ko? Gida kai Haidar ya yi gami da sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya don ya ji abin da sauƙi ba kamar yadda ya faro daga farko ba. Dangane da batun kaka mamani akan rabuwar aurensu, hararsa kaka mamani ta ce, ka buɗe baki ka amsa wa mutane. Ya ce, insha Allah za a gyara baba. Abin da Kaftin Haidar ɗin ya ce kenan yana goge gumin da ya sako masa. Kaka mamani ta ce, kuma ka tabbatar muddin na fahimci kana dabar yarinyar nan a zaman ku, wallahi ba zan sake lamunta ba, ba zai yiwu ba. Dan ka sani tuntuni ba tun yau ba, na san halinka a kanta. Kai kuma Abbas, idan zaka taimaka masa ka dinga sa shi a hanya, to ya tsira daga harina. Yar dariya Abbas din ya ce, ba ki da sauran matsala kaka mamani daga wannan ɓangaren da yardar Allah. Ta ce Allah ya amince. Duka sauran mutanen gurin suka amsa da amin. Sosai momi da anti mami da Samira da baba Asiya da mijinta Malam Tsalha, haɗi da Salim da Inna Wuro suka yi farin cikin jin kauda rabuwar auren da Baba Sani ya yi. Sai dai su kuma su yaya Lawan ɗansu kawai suke tausayawa don sun san har gobe ransa na ga 'yar uwar tasa. Amma ya za su yi, matar wani ba ta auren mijin wani, matar mutum kabarinsa. Za dai su ci gaba da yi masa addu'a akan Allah ya bashi wata matar ya aura ko sa gaji kansu. Ta fi su kuwa wani sabon kuka ne ya ƙwace mata, da sauri ta cusa fuskarta a cikin cinyoyinta don yadda ta ji kukan ya taho da wata azabtacciyar ƙara. Har ga Allah ta so a raba ta da auren mugun sojan nan da ba ƙaunarsa take yi ba, wannan ai ƙaddararren aure ne. Ta yaya maƙiyan juna za su rayu guri guda? Tashin hankalin ma waya matsayin mata da miji, shin wani irin zama ne haka zai wanzu? Kwanto da ita kaka mamani ta ya kafafunta cikin salon rarrashi da tausarta a hankali, tana mata raɗa a hankali da cewar, bar shaƙeyen yaron nan kin ji, da kin ga yana uzura miki yana cin zalinki ko mun dare ki yi maza ki kira ni a waya zan zo kin ji, idan ta kama ma wallahi taho da ke gida zan yi. Irin waɗannan maganganu ne yasa zuciyar ta fi su ɗan yin sanyi kaɗan. Baba Sani ya juya ga Sagir cikin tausayawa ya ce, Sagir, Salma ‘yar uwa take a gare ka har gobe, kuma ina so ka ɗauki ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro muku na cewar ita ɗin ba matarka ba ce, in dai ka cika cikakken musulmi, to dole dama a yi ta jarabtar ka da abubuwa da dama domin gwada ƙarfin imaninka. Sau da dama abin da ka nema ka rasa a rayuwa, idan ka yi haƙuri tun a nan duniya Allah zai sauya maka da ladan abin ko kuma mafi alkhairinsa a can lahira. Don alheran Ubangiji Allah yawa ne da su. Muna maka addu'ar kai ma Ubangiji Allah ya haɗa ka da taka rabon na alkhairi kaji. Sauran jama'ar gurin ne suka amsa da amin. Dan murmushi Sagir yayi na ƙarfin hali gami da furta cewar, na jima da haƙura da tafi su daman baba a tun lokacin da ta zama mallakin wani, dan na san haramcin tarayya da matar wani a musulunci. A yanzu zaman yar uwa take yi a wajena. Idan na ga za ta yi abin da ba daidai ba, har ga Allah zan yi mata faɗa, kuma insha Allahu babu komai daga gare ni sai zallar zumuncin mu. Yana gama faɗin haka aka ɗauki kabbara a gurin. Na saka Hausa wa 'ya'yan nasa albarka da fatan tabbatacciyar samuwar zuri'a ɗayyiba. Sun so da sun yi sallah su wuce, amma Inna Wuri ta ce su yi haƙuri su kai ko zuwa gobe ne, saboda tana son su je gida can Gombe, su ma su ji daɗin ganin Sale Mustapha ɗin. Kaka Mamani ta yi na'am da amincewa da hakan. Sam Haidar bai so ba, amma babu yanda ya iya. Haka dare na yi aka ware musu ɗakin da za su kwana shi da Abbas, wanda sam takaici hana shirin tsawa yayi a daren, dan gani yake yi da zarar ya rintsa hango Sagir yake yi ga shiga tafi su. Da sauri ya miƙe zaune gami da kunna wayarsa, ya ga lokacin ƙarfe 11 ne na dare. Haska fuskar Abbas yayi ga baccinsa kawai yake yi hankali kwance. Jinginar da bayansa yayi gami da lamshe idanuwansa, ya ma rasa tunanin da ya kamata yayi. Zuwa can uwa an tsikare shi ya yi saurin miƙewa, ya ɗauki singlet ɗinsa da kakinsa ya ɗaura a jikinsa. Daman wandon yunifom ɗinsa na jikinsa. Fita ya yi zuwa falon gidan, babu kowa a cikinsa sai TV da ke aikinta ita kaɗai. Tare da kunna sassanyar esin da ke watayawa a gurin, zama ya saitin tebin tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ya soma amfani da wayarsa kenan sai ga mai jolera wayar tasa, fikin ɗin wayar yayi, sai dai matsalar network ya hana shi jin abin da mai joleren ke faɗa. Sai faman faɗi yake hello sir, miƙewa ya game da furta okay sir. Barandar gurin ya nufa sannan suka fara waya, yayin da a can ɗaki ta fi su sam ta kasa rantsawa. Zuciyarta ce ke faman tsunkulinta tana nuna mata ta yaya ma za a ce a raba ta da ɗan uwanta akan wanda ba wai ƙaunarta yake yi ba. Abin da take ta sakawa kenan a ranta tun farkon kwanciyarsu ita da Sumi.
Lamo ta sake idanuwanta a limshe uwa mai barci, wani tunani ne ya faɗo mata a rai. Na ya zamar mata dole ta je ɗakin Sagir yanzu don ta tantance cewar shin da gaske ne ya haƙura da soyayyar da yake mata kamar yadda ya faɗa wa iyayensa a ɗazu, ko kuwa dai ya faɗa ne don ya kauda idanun jama'a daga gare su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so ba ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya ragama.